صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna rana ta 6 daidai ga watan Safar, wata na biyu, hijiriya 1444 daidai. Wannan rana ta yi daidai da 16 ga watan tara, miladiya 2022 daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, yan uwa, ya'ya, makwabta, abokanan aiki na nesa da kusa, tsohuwar kushewa da sabuwa, Ubangiji Allah ka sanya musu gamsuwa. Rayu daga cikin iyayenmu da malamanmu da waɗannan abokanan gwagwarmaya, Ubangiji Allah ka sa mu cika da imani. Shehin malami a Sheikh Muhammad Sani Hajingir da mataimakansa na ɗaya da na biyu, shugaban gudanarwa da daraktan agaji a matakai daban-daban, yadda ƙungiyar Jama'a Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ke tafiya, ba ma cewa muna masu addu'o'i da alkhairi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ka haɗa fuskokinmu a cikin aljannar Firdaus. Wannan darasi da muka saba yi a wannan ƙofar gida na marigayi almarhum Sheikh Ismail Idris, Allah ka sanya masa kaburburansa, da shi da malamansa da iyayensa, wadda muke mai take cewa wannan darasi suwar min hayati sahaba. Sannan in mun karanta sai mu ɗauko al-mustafadat, ko kuma mu ce wal muqaranatu bil yawmi. Idan ka ji gwarzon sahabi wanda ya rayu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin abin da ya na bajinta har ya koma ga Allah, to kai kuma sai ka duba taka rayuwar, da me za ka fa'idantu daga cikin ayyukan wannan bawan Allah, sahabi na manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau unwanin darasinmu za mu tashi akan bayanin Amr ibn al-As. Amr ibn al-As ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin kuwa daga cikin taken da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke masa, aslaman nasu wa amana Amr ibn al-As. Aslaman nasu wa amana Amr ibn al-As. Wato mutane sun musulunta, amma shi Amru imani ne. Wannan zai tuna maka da hadisin nan ko ayan nan ta Alƙur'ani wanda ke cewa mutane sun taho suna cewa sun yi imani. Annabi ce a ba ku yi imani ba, Ya ce kun musulunta, imani shine mataki na biyu. Imani shine mataki na biyu. Duk mu'mini musulmi ne, amma ba kowane musulmi yake mu'mini ba. An fahimci bambanci? Don haka nan ad-darajatu thaniya lil Islami ba'da al-islami al-iman. Daraja na biyu bayan ka musulunta, to ya zamanto imani ya shiga cikin zuciyarka. Umar ɗan Khattab ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina son ka kamar yadda nake son rayuwata. Annabi ya ce masa, Umar, ashe har yanzu baka yi imani ba? Ku ji irin wannan magana. Sai Umar ya sake cewa, ya Rasulullahi, ina son ka fiye da yadda nake son rayuwata. A nan da sai Annabi ya ce masa, fal'ana ya Umar, yanzu ka zama ko mumini. Domin me? Za ka iya ba da jininka da dukiyarka don ni. Za ka iya ba da jininka da dukiyarka don Islam mu ci gaba. To takin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Amr ibn As, ya ce mutane musulunta suka yi, amma shi Amru da ya zo bai tsaya a musulunci kawai ba, sanda ya hada da imani. Kuna fahimta? Kuma in kun duba a farkon darasin, malam na cewa ga wasu addu'o'i nan kamar guda uku. Allahumma amartana fa asainaka, wa nahaytana faman tahaina, wa la yas'una illa afuka ya arhamar rahimin. Waɗannan kalmomi Amru dan As shi ya yi su, amma a wani lokaci, lokacin da ya zo wafati, ya ce, ya Allah, a rayuwarmu na duniya ka ba mu umarni mun kifi, ka hane mu mun ki hannuwa, ga shi yanzu za mu sadu da kai. Wallahi babu mai gata wadda za ta lulluɓe mu mu samu tsira in ba ka mana gafara. Hada du'a addu'a raji الدار راجي ودع عمرو بن العاص الحياة وانتقل واستقبل الموت. Wannan addu'a ita ce wadda take da tsada, wadda Amru dan As yayi a lokacin da ya fuskanci komawa ga Allah ranar da zai rabu da rayuwarsa. A gaba ta biyu, wa qissatu hayati Amr ibn al-As ghaniyatun hafilatu. Idan za a ba da tarihin Amr dan As, wato labari ne wanda yake cikakke ko wadatacce ko kammalalle, wadda baya buƙatar dogon sharhi. Kasaba khilal al-islami qutrayn kabirain min aqtar ma'mura, fa huma Falastin wa Misr. Amru dan As, daga cikin manya-manyan abubuwan da ya bari wadda Ake tunawa da shi, tarihinsa bai kammala sai ka ambace su. Abubuwa ne guda biyu. Shi ya musuluntar da ƙasar Falasɗin da baki ɗayanta. Shi ya musuluntar da ƙasar Misra da baki ɗayanta. Don haka ne shi ya buɗe waɗannan manya-manyan garuruwa wanda a yanzu tun da ma can ba a canja musu suna ba, kuma har yanzu Falasɗin tana nan Falasɗin ɗinta. Misra tana nan sunanta Misra, mai headquarter a Alƙahira. Gwamnan su na farko a musulunci shine Amr al-As. To saboda Allah, yaushe za ka yi cewa da wannan? Amma matasanmu yanzu, idan da za ka tambaye su waye buɗe Masar ko Falasɗin, sai ya tsaya ya riƙa kallon ka. Amma da za ka ce masa wane ne gwamnan farko na yankin Arewa, sai ce maka Lord Lugard. Wa ya gano Najeriya kafin 'yan mulkin mallaka su mallake ta? Sai ce maka Mungo Park. Wai mai dalili? An karantar da shi wannan. Amma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kila suna Amr ibn al-As na bai taɓa ji ba sai yau. Kuma ga irin aikin da ya yi wa musulunci. Wallahi duk shekunan nan da kake ji a Alkahira, duk manya-manyan makarantun nan da suke Alkahira, duk matba'o'in nan da ake da su a Falasɗin, duk halin da ake ciki na gwagwarmaya na gina addinin musulunci a Falasɗinu tun shekaran jiya har jiya har yau har gobe, Amr ibn al-As yana da kaso mafi tsoka a ciki. Me dalili? Saboda babban aikin da ya shi ya kafa. Dama darasinmu muna cewa al-mustafadu min ad-darsi wal muqaranatu bil yawmi. Tajdidin sunna da rusa bid'a da yin jihadi don kafa gidajen musulunci a yankin ƙasarmu Najeriya, ba yadda za a yi kankare sunan Shehu Usman Ɗan. Haka ne? Tajdidi na biyu, wa'azi da muƙawama da ɗariku da harkokin sufaye waɗanda suka rikitar da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan ƙasar har aka mai da al'ada ta zamanto addini. Ba yadda za a yi ka goge sunan a Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi. Fitowa a yi aiki tukuru don ƙarfafa waɗannan ayyuka na manya-manyan shehunan nan guda biyu da suka gabata, har a kafa wa aikin ƙungiya wanda duk wanda ya siffantu da wannan suna, wannan aikin, to ɗan wannan ƙungiyar ce. Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Ba yadda za a yi ka goge suna ko aiki wanda na almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Zai yi ka ce ba a san shi wannan ƙungiyar ko a wannan tafiya? Zai yi?
Ina har abada. Sunan nan ba zai
Daga rasuwarsa zuwa yanzu, in dai kana raye ka san datan ɗin, kuma yanzu kana nan tare da wannan tafiyar, duk butulcinka, Baka isa ka kankare ayyukan da Sheikh Muhammad Sani Hajingir yake yi ba. Ko zai yi? To shine al-mustafa min ad-darsi wal muqaranatu bil yawm. Idan ka tuno Amr ibn al-As abin da yayi da kuma waɗanda suke biyo bayansa abin da suke yi yanzu, to kai sai ka fa'idantu da irin waccan tafiyar da aka yi da kuma tafiyar da ake yi a yanzu. Amma albishirinka, Amr ibn al-As shekara 2 yayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tak. Dan bai musulunta ba sai bayan hijira da shekara 8. Shekara 2 yayi rak da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sahabi. Duk sauran shekarun nan da kake ji 21 fada ake da shi, mukawama ake da shi, bai imani ba. Amma duk da haka ya ce tuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa mutane sun zo sun musulunta, amma shi Amru da ya zo bai tsaya ga musulunci ba, ya hada da imani. Sai ba mun daɗe muna yi ne lamari ba, mu yi mai kyau. Amru ya ci tuta ta wannan hanya ne min zaman wa haythu wulida Amru wantaha fi sanati salis wa arba'ina ba'da al-hijra haythu wafa'u al-maniyya. Idan zaka ba da tarihin Amru a musulunci, to zaka ba da tarihinsa ne na cikin tsawon shekara 50. Na cikin tsawon shekara 50, domin bayan musuluntansa, wato ya samu rayuwa, ya samu tsawon kwana har wajen tsawon shekara nawa? Shekara 43. Ya yi zamani da Abubakar, ya yi zamani da Umar, ya yi zamani da Usman, ya yi zamani da Aliyu. Sanda ya kwashe shekaru wajen 33 yana aiki wa musulunci, amma fa zamansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya shekara nawa? 2. Yana sahabi. Don haka bayan hijira ya shekara 30 da 43. Amma abuhu wa huwa al-As bin Wa'il, ahadu hukam al-arab fil jahiliyya wa sayyid min sadatihim al-marmuqin. Babansa shine ake kira As. As ɗin nan fitaccen mutum ne a Makka, mai basira ne, dattijo ne, karimi ne, yana ɗaya daga cikin manya-manyan alƙalan Qurayshawa. Idan an zo majalisa ana tattauna al'amura ko za a yi hukunci, sai As ya zo ya zauna, saboda basira da hikima wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Shi ne uban Amru, ba maganar As ɗin muke ba, muna batun ɗansa wa Amru. Wa wahidun min alladhina wa wahidun min alladhina menene yartafi'u nasbuhum ila al
Ayat.
Ila du'abati min Quraysh. Yana daga cikin waɗanda dangantakansa, nasabarsa take ɗaukaka Idan an zo lissafi ba a tarar da tsufa ne ko garwaye dangane da asalinsa. Wa amma ummuhu falam takun kadhalik. Wannan waye muke wannan magana? Abu ba as. Kun san asali takan samu asali ne daga wajen uba. Don haka ubansa mai asali ne. Amma bari ka ji, wa amma ummuhu falam takun kadhalik. Mahaifiyarsa ba ta da wannan darajar. Wa innama kanat amatun sabiyya, baiwa ce wanda aka kamo a yaki. Amatun sabiyya, baiwa ce wanda aka kamo ta a yaki. Lidha kana usaduhu yulahiqunahu bi dhikriha wa huwa jalisun ala kursiyil imarati aw murtaqi fawqa manabir al-khutab. Da wannan dalilin yan hasada, makiya, yan gutsuri tsori suke sukarsa ta wajen mahaifiyarsa, suke sukarsa ta wajen mahaifiyarsa. Su a kuɗi ba dan baiwa. Kuma ba sa faɗin wannan magana sai in sun tuna shi ne gwamna. Ba sa faɗin wannan magana sai sun ganci akan mimbari zai yi huduba na Juma'a. Me zai gaya wa mutane? To, ɗauko wancan sifa ka kawo ta a rayuwar ku. Wallahi mutane ba su fai girmama malami don ya yi ilimi ba. In kaga suna girmama malami don ya yi ilimi, to sai in ya haɗa da kuɗi. A baka da ku zalla, malam zalla, a ga darajar ka da kimarka, ba zai yiwu ba. Ba su zan girmama malami don yana da ilimi ba sai ya haɗa da mulki. To amma duk da haka Amru bai kuɓuta ba. Shi ya haɗa da mulkin, amma ana sukarsa da wannan. Ana sukarsa da wannan. To, wannan fa ɗan gidan wane ne, yaushe ya karatu? A da kuma su ba zaman Jos ba ne. Ai zaman Jos ne. A zo a same ka, a zo a iske ka da abin nan da ɗan gemu wai malami. To lokacin da yake faɗin wannan magana, ɗan gemu yana cewa malami, daidai wannan lokacin ya rasa imaninsa. Saboda ya sauƙi abu biyu. Ya sauƙi gemu, suna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya sauƙi malanta, gadon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mana. Ina imani? Da shi da rigar musulunci ya yi sa'a. Amma imani kan baya tare da shi. Ana haka a yanzu ko ba a yi? Saboda haka nan sun yi koyi da wa? Da mutanen Amr ibn al-As masu mai ne, masu mai hasara. Allah ya sauke. Sannan har ila yau, hatta anna ahadahu qad aghara rajulan ala an yaquma ilayhi wa huwa murtaqin ala al-minbari wa an yas'alahu an ummihi, wa dhalika ولذلك Ya kawo mablaghi jazlin min al-mali aghdab alayhi. Wa qama ar-rajul wa qala: man ummul abi? Wata rana yana gwamnati, aka zo da wani wawa ka je ka ɗauka sakaloci abubuwan nan da yake faɗa, kaza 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 kaza, ka daga hannu kai tambaya, guji wace amsa da daidai wannan lokacin da ake mai irin wannan hasada, talakawansa ba wanda ke cikin wahala. Ya tara dukiyoyi, ya tara fai, ya tara zakka, ya tara ganima, hatta kai ga matsayin aika ma a gida za a yi ashe ka zo ka karɓi naka rabo, saboda mutane na cikin daula maya maya. Amma duk da haka ga irin shirin da za su masa. Ina kan membari aka zuga wani wawa ya tambaye shi waye mahaifiyarsa. Man Ummul amir, muna son san tarihin mahaifiyarka. Maganar da ake kenan a lokacin wa'azi fa yake yi, amma sai suka yi diverting din wa'azin ko zuwa wani abu daban, a san waye ne shi tukun kafin a ɗauki maganarsa tana da kima ko ba da. An kawo wannan ne don a nuna maka irin tsananin haƙurinsa da juriyarsa. Sauran kuma sai ka kasa kunne ka ji wace amsa ya ba da. Amma ai tambayar tana da dace ko? Saboda haka nan fa daqala amrun ala nafsihi wa tadarra'a bi hilmihi thumma qala: hiya an-nabighatu bint Abdullah asabaha rima'ul arabi fil jahiliyya
Yalla fa.
فبيئت بسوق عكاظة فاشتراها عبد الله بن جدعان ثم وهبها للعاص بن وائل يعني أباه، فولدت له فأنجبت. وإن كان بعض من مزك الحسن قلبه قد جعل لك شيئا من المال فخذه. Allah akbar. Yace to mahaifiyata dai ga yadda take, sunanta Nabiga bintu Abdullahi, kuma har ila yau tana daga cikin kamammu yaki a matsayin kuyanga lokacin da ake fada tsakanin Larabawa lokacin jahiliya. Aka taho da ita mahaifiyata aka sayar da ita babbar kasuwar nan ta Ukaza, kuma wanda ya saye ta shi ne Abdullahi ibn Jad'a. Da ya dawo gida sai ya yi kyauta da ita wa As bin Wa'il. Shi kuma As da ya karɓe ta sai ya mai da ita sadaka, wato kuyangarsa baiwarsa. A sakamakon haka ta haife ni. Mai tambaya, kaji amsa? Shi ne aka ce to idan za a iya samun mai take damuwa da bakin ciki a A cikin dubban jama'a ya ba da amsa, to bayan Amru ne. Da ya ce masa ka amsa, ya ce to amma duk da haka ni din ne ya yanzu shugaban ku. Idan kyauta ta zo kanka na rabo, ka kaskantar da kai ka zo ka karɓa. Ka kaskantar da kanka ka zo ka karɓa. Wannan shi ne Amru dan As. To ɗauko wace sura ka kawo a zamanin yau. Malami in ya cika malami ya rufe da suka baya damunsa. Sharri iri-iri ba abin da ba za a masa ba, ya tanadi fuskantar haka in dai wa'azi za ka yi. Domin sai an sa wasu sun niki gari, in kai mutumin karkara ne sai an je an biyo salsalan mahaifanka, sannan a zo a yada wa duniya, a nuna masu ai kai ɗin ma kaza kaza ne. Wannan shi yasa Salman Farisi da Larabawa suka zo suna alfahari, wannan ya ce ni Ausu ne, wannan ya ce ni Khazraj ne, ko? Shi da aka zo kansa sai ya ce shi ɗan musulunci. Abin Islam idza iftakharu bi Qais aw Tamim. Ce babana shine musulunci, musulunci ne ya man riga, musulunci ne ya man wando, musulunci ne ya man hula. To da kai kai yanzu ba fahimtar sunna ce ta ma wando da riga ba, ba fahimtar sunna ce ta mai da kai cikin mutane ba, ba fahimtar sunnan ce ta haɗa yan uwantaka tsakaninka da makwabta da abokanan hulɗa na yau da kullum ba. To idan ka mayar da fahimtar sunna wani abu daban, ai sunnan nan ba faɗowa ta kai mirgino daga sama ba, malamai ne suka karantar da kai ita, to sai ka mai da su ba kowa ba, ba komai ba. Anya fahimtar nan ko tana nan daram, tana nan daram. Ai duk mutumin da za a ce babanka na kiranka ya ce kai don da rubuta shi, wannan da ba ta yi ba, gaskiya ba ta yi ba. To haka yin an ce ma malaminka ya ce kaza, ka bar kaza ɗin nan. Malaminka an kawo ƙaranka wajensa, ya ce ka zo ya saurara me yake faruwa, ka ce ba za ka je ba. Anya ilimin ko da ka samu daga wajen malamin nan ya ma amfani? Ya maka amfani? To babu shakka idan ka auna ka duba sai ka ga cewa idan ka yi muƙarana, to wannan ita ce amsar da Amru ya baiwa wancan mutumi da ya jefa mai kalmar suka don ta zama ta yi tabo a jikinsa, amma ba ta yi ba. Amma ba ta yi ba. Ba ta yi ba. Saboda malantansa ya malantu, kuma ya jure bai yi huci ba, bai tunzura ba. Kaga wannan za a tambaye shi kalmar suka gare shi, abin da zai fara cewa ya ce uwa, to kaga ya tunzura. Duk abin da zai faɗa daga baya, ni za a man balakanci, ni za a man wannan tambaya. To idan ranka ya ɓaci kana kan mimbari, idan ranka ya ɓaci kana wa'azi, to duk abin da zai biyo baya ba zai yi kyau ba. Kar ka yadda ka tunzura, kar ka yadda ranka ya ɓaci, iya kar ka yi murmushi. Ba in ba za ka iya ba da amsa ba, ka yi istighfari. Yan a lokacin tsaye kake Da ya tafi daidai, kai ma ka yi koyi. To idan kai koyin nan, sai Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da kai, ya hayar da kai. Gaba ta uku, wa hina akhadha al-muslimun ko wa hina akhadha al-mu'azzabuna min al-muslimina yuhajiruna ila Habasha litakhallusi aw litakhallusi min batsh al-Quraysh wa nikaliha wa yastaqiruna fi rihaliha firaran min bani qawmihim. Azamat Quraysh ala isti'adatihim ila Makkah wa idhaqatihim alwan min al'adab. وقد استختار عمرو بن العاص للقيام بهذه المهمة لما كان بينه وبين النجاشي من أواصر ود القديم. Maganar da aka yanko ta Amru ta mai da mu lokacin da yake jahiliya, amma duk da haka akwai darasi kunce a ciki. Kun sa akwai zamanin da aka matsa wa musulmai a Makka, har Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi izini wa su Ja'far bin Abi Talib dan yin hijira zuwa ina? Zuwa Habasha. Ce ku je can ko za ku samu sana'a. Mu kuma ku bar mu a nan. Ja'far ya ɗauki wasu mutane tsiraru, iyalinsa, aka tafi Habasha. Mutanen Makka da suka samu labarin cewa a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda suka bar Makka sun tafi Habasha, Ethiopia a yanzu, don gudun hijira, sai suka yi mitin, suka ce ina, lallai a ji a dawo da su. Kun san wanda aka sa ciyaman ɗin tafiyar? Amr ibn al-As.
Kai.
Su biyu aka nada, aka ce kun isa, da shi da Abdullahi ibn Rabi'a. Ya ce ku je, kai Amru, abin da ya sa muka sa ka cikin wannan harkar, sarkin Habasha abokin kai, kana da buɗe ido a ƙasar Habasha, a je a wayar masa da kai don a koro waɗannan mutane su dawo. Muka kuma ce tunda mun zo wannan kan gaba, dole mu ɗan taɓo me ya faru. Mun yi darasin can baya ko tun shekarar bara bara ne, lokacin da Amru ya shiga Habasha, aka je gaban sarki, amma kafin a je, sanda aka ci da kyauta na cin hanci yake cewa, saboda ya san shi sarkin Habasha ga irin abin da yake buƙata, yasa aka sayo abubuwan da sarauta ke so, basarakin yake so, da abin da fadawa ke so, aka yi kayansa akan raƙuma, aka yi laftu, aka taho da shi a Habasha, aka raba wa ‘yan gani kafin a isa wajen sarki, irin su sallama ne, irin su nan kwana ne, irin su waye-waye, aka ba su kyauta. Da aka raba masu wannan, sarki kuma aka aje masa nasa daban. Da suka shigo, ya ce, "Me ke tafe da ku?" Suka ce, "Mun zo ne mu gaishe ka, amma mu wakilai ne na mutanenmu na Makka Qurayshawa, domin an samu wasu yara wanda kansu ya buga. Mu a can sun bar addininmu, Sun zo nan ba su shiga naku addinin ba, saboda wani sabon addini ne ya fito mana. Don haka manya suka ce mu zo mu roke ka, ka ba mu su mu koma da su, saboda mu muka san halin da suke ciki, in ma maganin ne mu muka san irin maganin da ya kamata mu masu. Sarkin ya farce ce to na ji Amru abin da ka kawo shi, amma daidai ne sallame su ce su bi ku haka nan ban ji ta bakin su ba. Ku je gobe ku dawo, zan aika su. Ya aika a gaya waɗannan baƙi su Jafar cewa ga mutanensu daga Makka sun zo neman su, amma su zo fada gobe. Allah akbar. A nan wata baiwar Allah ana kiranta Ummu Salma ta ce a wannan dare kwana muka yi ba mai bacci ba.
Allah.
Me za mu faɗa in mun je gaban sarki? Ya ce amma ce muka yanke shawara akan cewa ba za mu yi karya ba. Tunda duk wahayin da yake sauko duk lokacin hafizai da su, duk ayar da sauko ba su ayo alƙur'ani da bai gama kammalan sauka ga baki da ba, amma duk abin da ya sauko a zamanin kafin su hijira yana kansu. Suka ce to ba zai yi magana? Suka naɗa Ja'far na Abi Talib. Suka ce kana da miza guda uku. Na farko, kai ɗan uwa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, kana da kwakwaran hadda. Na uku, kana da murya. Na huɗu, kana da fasahar magana. Don haka kai ne sifikan mu. Suka yi tafi kawai. Da ya waye suka zo ga sarki, ga su an ce to ku faɗi abin da kuka gaya man jiya. Abu As ya tashi ce eh, ranka ya daɗe, waɗannan mutane ‘ya'yanmu ne, ‘yan uwanmu ne, saboda haka nan matsala ce ta rashin fahimta da shiga tsakaninmu da su na sabon addini, sai muka ga kaman kansu ya buga, muke buƙatar ka ba mu su mu koma da su, ‘yan uwansu za su fi kulawa da su fiye da kunan. Sarki na bace ce to na ji, kun ji abin da waɗannan suka faɗa? Suka ce kun san su? Suka ce ƙwarai kun san su, ‘yan uwanmu ne. To me za ku ce akan abin da suka faɗa? Jafar ya ce ya sarki mai girma, mu dai mutane ne wanda suka rayu a cikin jahiliya, ba mu da halal, ba mu da haram, mai ƙarfi shi ke rayuwa ya danne maras ƙarfi. Muna cikin irin wannan halin, banda faɗace-faɗace da gaba da ƙiyayya, ba abin da ke tsakaninmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaye mu, ya aiko mana da manzo
Allahu akbar.
wanda yake nuna mana waɗancan abubuwan da muke a da laifi ne, kuskure ne, ya nuna mana ‘yan uwantaka, ya nuna mana kaɗaita Allah wajen ibada, ya nuna mana tausayawa wanda yake na ƙasa da girmama wanda yake na sama da sanin hakkin Allah. A cikin wannan hali mu muka yi imani da shi, muka yarda da shi. Manyan dattawan mu da wasu waɗanda suka yi tsiraru irinmu suka bijire masa, banda azaba da walakantaswa ba abin da suka sa a gaba wajen ganin sai sun daƙile wannan addini da muke ciki. Don haka shi shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muka nemi izininsa, za mu zo ƙasar ka, ƙasar Habasha, ƙasar addini, domin ku kun ginu ko kun rayu akan addinin Annabi Isa alaihi salam, wanda yake kuna jin tausayin wanda duk ake zalunta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu izini, ya ce mu zo wajenka, kai sarki ne mai adalci, ba za ka bari a cuce mu. Da yi waɗannan jawabai cikin sarkin Habasha ya mutu. Ya ce to tun da haka ne kun ji abin da yan uwan ku suka faɗa, gaskiya kuma ni mai adalci ne, ba zan yi ba musu. Ku koma. Aka Tashi jiki ya yi sanyi kuma an ji kunya. Suka je masauki, kamar gobe za su koma, sai Amru ya gaya wa Abdullahi, ya ce, "Abdullahi, ka san abin da za a yi?" Ya ce, "A." Ya ce, "Gobe mu koma ba." Ya ce, "Me za mu yi?" Ya ce, "Na tuno wani abu. Zan tunzura sarki sai ya ba mu waɗannan mutanen mu koma da su." Ya ce, "Gaya man me za ka ce." Ya ce, "Zan gaya masa cewa ai waɗannan wannan addini suna cewa Isa ba dan Allah ba ne. In ya ji wannan maganar ba za ta kwanta masa ba." Sai Abdullahi ya ce, "A'a, kar ka yi haka. Ko ba komai, ai yan uwanmu ne su ji abu. Wai ma in an kore su me riba mu? Tun daga yadda muka yi da su turmin dan yadda muka yi jiya, mu ƙyale." Ya ce, "A koma." Ya ce, "To shi kenan." Da suka dawo fada sarki Habashi, amma ba mu koma ba. Ya ce, "A aiwa abin da muka akwai abin da muka tuno wanda jiya ba mu faɗe shi ba." Ya ce, "Menene?" Ya ce, "Ai addinin su nan na cewa Isa ba da Maryam ba ne, Isa ba da Allah ba ne, Isa da Maryam ne. Don haka suke kyaman shiga addini." Ya ce, "Yanzu kana jin kana son a sake kiran su?" Ya ce, "Ƙwarai da gaske." Sai ga sako na biyu, gobe ana son ganin ku a fara. Nan ma Ummu Salama ta ce, muka kun ba mai bacci ba, muka sake yin mitin, me za mu ce? Muka ce a matakin da muka ɗauka can baya, wannan ma yanzu ma shi za mu ɗauka. Kar mu gaya wa sarki wani abu wanda zai daɗaɗa masa rai wai don mu samu gindin zama. Mu gaya mai abin da annabi mu ke karantar da mu. Da suka dawo kashi gani, ya ce, "Amur mai da magana." Ya ce, "Eh, ga suna suna cewa Isa ba ɗan Allah ba. Tambayi suka." Sarki Habashi ya ce, "Baki na, kun ji abin da suka faɗa, me za ku ce?" Ya ce, "Eh, gaskiya ne." Jafar ya ce, "Gaskiya ne, Isa ba ɗan Allah ba." Sarki ya ce, "Kuna da hujja?" Ya ce, "Ina da hujja." Wato ya tashi ya fara raraka karatu daga farkon Suratul Kahfi, zan da kai rabi. Fada ta yi tsit, takardu duk sun jike da hawaye. A nan da ya tsaya, sarki ya ce, "Kai Amuru," ya ce, "Da kai da abokinka." Ce, "Na." Ce, "Wallahi abin da mutanen nan suka faɗa, daidai da tako guda ba su fitar daga cikin abin da Bible ya zo da shi ba. Ni ma abin da na sani kenan, Isa bawan Allah dan Maryam, ruhinsa, wannan shi ke rubuce. Isa ba da Allah ba." To nan fa fada sai ta rubuce, domin abin da ke koye ne ya fito fili. Yan uwa, ana nuna maka lokaci yayi. Za mu haɗa wannan karatu sai mako mai zuwa in Allah subhanahu.